Ba'da naumi, tashin da kake yi bayan bacci, hiya ashaddu wat'an, shine mafi tsananin dacewa, yafi dacewa. Wannan yana ga bata ɓoyu ba ga dukkan mai hankali da tunani. Da a ce mutum ya yi tazarce tun farkon dare, bai raga, bai dan kwanta ya matse bacci ba, ina ga abin zai fi mashi nauyi. Amma in ka kwanta fa, ka dan rage bacci, kaga zaka tashi da ƙarfi, kuma abin da zaka yi, zaka yi shi a wartsake. Amma in ka ki kwantawa, zaka cimma zuwa ƙarfe 2, 3 ɗin nan kuna kokowa da bacci. To kuma wannan lokacin ne ya fi tsada, lokacin da ya fi tsada, lokacin baccin zai yi ma kwaf. Amma in ka zubar da baccin a farkon dare fa, kaga za ka samu damar yin abin da kake so ka yi wartsake. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce a yi bacci farkon dare a tashi, hiya ashaddu wata'an, shine mafi tsananin dacewa, ai ashaddu muwafaqatan, muwafaqatas sam'i lil qalbi, shi yafi tsananin dacewa domin zuciya ta karɓi saƙon Allah na Alqur'ani, ala tafahumil Qur'ani, a bisa fahimtar Alqur'ani. Wa aqwamu, sannan tashi bayan bacci, aqwamu qilan, shine mafi dacewa a zancen dukkan malamai, ko kuma a zance mafi dacewa daga Allah subhanahu wataala, shine a kwanta sannan a tashi. Yafi a ce a rayar da daren gabaki ɗaya a wahala. Wallahu a'lam. Na'am. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Sannan inna sabhan tawilan, amma kaiwa da komowa shine sabhan ninkaya, ka tai ka dawo, kai hidimominka na rayuwa, tawilan mai tsawo, shi kaiwa da komowa din. To ka sa inna laka, ka samu wannan dama, fin nahari, da rana. Da rana an baka damar kai abubuwanka na rayuwa, shine waja'alnan nahara ma'asha, mun sanya rana ya zama lokacin neman abincin rayuwa, amma da daddare ya zama lokacin hutawa da ganawa da Ubangiji. Ma'anar shi, su ba suke cewa da daddare, da rana ka nemi qutul ashbahi. Yawa, da rana ka nemi qutul ashbahi, abincin jiki. Yawa, ka nemi shinkafa da rana, ka nemi tuwo, gero, ka nemi dawa, ka nemi masara. Ka je shago kenan ko? Ka je sakai, ka je kwadago, ka nemi abincin jiki, qutul ashbahi kenan. Da daddare kuma ka nemi qutul arwahi, ka neman ma ranka abinci. Shine da tashi da karatun Alqur'ani, istighfari, salati annabi, la ilaha illallah, sallolin dare. To ranka ne kake ginawa. Karka cuci kowane, karka cuci jikin, don in jikin ya kasa, ran na iya kasa. Domin da ƙarfin jikin ne ake nema ma rai nashi abinci. Amma in mutum ya yini bai ci abinci ba, ya kwanta, ya za a yi tashi cikin dare ya nema ma rai nashi abinci? Ai kaga ba zai iya ba. To karka cuci kowane. Da rana ka je ka nema ma jiki abinci na halal, amma ka nema ma jikinka abinci da rana na halal wanda zai yi ƙarfi. Dama su baya suna cewa hikimar cin abinci qiyaman lil abaniya, watan tsayuwa ga tsara. In mutum na jin yunwa ko zama bai iya, sai ga jingina. In azumi ya kai inda ya kai, ko zanna mutum ya zanna, ko rashin lahiya, mutum bai ci abinci ba, da ya zanna sai ga jingina. In ta wuce nan ma kunkurin bai iya ɗauka ta, sai me? Sai ya lebe kwance. To ai abinci ne ke sa tsarar ta tsaya ta yi ƙwari. To in baka ci abinci da rana ba, tsarar ta yi ƙwari, ya za ka iya zannawa da daddare ka yi hizib 10, ka yi tilawa, ka gina rayuwarka? Ai kaga sai ka fara gina jiki, sannan rayuwar taka za ta ginu. To kar ka cuci kowane, ka nemi qutul ashbahi da rana, da daddare kuma ka nemi me? Qutul arwahi, ka neman ma qutul ruhi kenan. Yawa, ka neman ma jikin a rayuwarka abinci da daddare. To shine ma'ana. Allah ya ce inna laka fin nahari sabhan tawila, kaiwa da komowa, ai tasarrufan, kaiwa da komowa, fi ashghalika, a cikin shugulgulanka, inna laka, ka samu wannan dama, fin nahari, da rana. An fahimci ma'ana. Sai ka je ka yi wannan wajen nahara ma'asha kenan. La tafrak fihi, kakka kakkaɓe komi na rana, ka ce ka aje komi litilawatil Qur'an, dan karatun Qur'ani da rana. A'a, ba ce haka. Da rana aje Qur'ani, ka je ka nemo abinci. Amma da daddare ka samu abincin ka ci ka ƙoshi, to buɗe Alƙur'ani ka gina rayuwarka da shi. Ina fatan an fahimta. Shine ce la tafrik fihi, kakka kakkaɓe rayuwarka gaba ɗaya da rana ka ce baka komi litilawatil Qur'ani, don karatun Alƙur'ani. Wa dhkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka. Ai qul bismillahir rahmanir rahim. Sanda zaka fara waɗannan ababe, ko na cin abincin na qutul ashbahi din, ko na Tashi da daddaren na qutul arwahi ɗin, to duk dai ka fara da ambaton sunan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani al'amari wanda ake so yayi albarka ko ake fara shi, idan aka fara shi da ba a fara shi da bismillah ba, fa huwa abtaru, bai da albarka. Da haka duk abin da za ka yi, ka fara shi da Bismillahir rahmanir rahim. Shi yasa ita Bismillahir rahmanir rahim kusan fasarar ta ba ta da iyaka. Illa malamai ne iyayenmu da sauran malamanmu suke hikima, sai ka ce bismillah mun fara da sunan Allah, ko bismillah na fara da sunan Allah, to ka fara mi? Ka gani, in abinci ne za ka ci ka ce bismillah na fara da sunan Allah, ka fara mi? Na fara cin wannan abinci da sunan Allah. In ruwa ne za ka sa ka ce bismillah, shi ma kana nuna ka fara ci da sunan Allah, sha shi kuma wannan. In zan miƙewa za ka ɗaya ka ce bismillah, shi ma kana nuna ka fara ci abinci da sunan Allah. Me kake ne? Za ka miƙe da sunan Allah. In za ka zauna ka ce bismillah, shi kuma me yake nufi? An fahimci mana. In karatu ne na Alkur'ani za ka fara, in ka ce bismillah, shi ma ka fara ci da sunan Allah ne. Kaga ashe ita basmala ba ta da wata fasara guda kenan, domin tana awan ahwalu ne. Duk halin da za ka in ka ce bismillah, hasali ma daidai da waton sunna ta aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in mutum zai fara kaddamar da sunan Allah ya ce bismillah, shi ma nan ya fara ci abinci da sunan Allah ko karatu ne? Ka gani? To don haka ita basmala tana bin yanayi ne. In wurin cin abinci ne kace bismillah, to fassara ta zan fara cin abinci da me? Sunan Allah. In karatu ne zaka yi kace bismillah, kana nufin zaka fara me? Duk mu'amala da zaka yi. Amma ƴan uwa a fahimci wani abu ta halal nan, fuqaha'u sun tsananta sosai ga ambaton sunan Allah yayin aikata haram, domin ambaton sunan Allah yayin aikata haram ya fi aikata haram ɗin muni. Domin ambaton sunan Allah yayin aikata haram, wasu malamai sun tafi akan ridda ne. Shi ko aikata haram kaba'ira ce, kabira ne, zunubi ne, ma'asiya ce. Amma ambaton sunan Allah yayin aikata haram ridda ne. Allah ya tsare. Misali, mutum zai sha giya, sai ya ɗauko kwalbar giya zai sha, sai ya ce bismillahi, misali nake yi. To in yayi haka ya sha ya ridda. Ba shan giya ba ne ya riddatar da shi. Menene ya riddatar da shi? Ambaton sunan Allah. Menene yasa ya ridda da wannan? Da izgili. Yana nuna Allah giya ga da an ka ce ka in sha, to ga ta, wani ya billah, kamar ya kira sunan Allah, kamar ya yi takakka, ya ma Allah mubaraza, hito na hito ke. To wannan izgilin, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Haka idan mutum zai yi zina, wal iyadu billahi, to nan bai da iko cewa bismillah. In yayi haka yayi ridda, sai dai afka wa zunubin da shi kawai kai tsaye, amma kai ambaci sunan Allah a wuri. Saboda wasu malamai sun tsananta, saboda suna ganin izgili ne ma Allah, izgili ne ma ayoyin Allah, mutum ya ce zai fara da sunan Allah, kuma abin da zai fara ɗin nan saban Allah ne, kuma ya ambaci sunan Allah a lokacin aikata saban Allah. To yayi izgili ma ita basmala din, ya zama wa ayatihi kenan. Yayi ma Allah kanshi izgili, ya zama abillahi kenan. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Da haka duk aikin sabo in mutum zai, kada ya ce yayi basmala a yayin nan. Basmala da aka ce mutum ya yi duk zai fara wani aiki, to ya zan aikin nan na menene? Na halal ne zai yi. To shine ma'ana. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ka ambaci sunan ubangijin ka ce Bismillahir rahmanir rahim fibtida'i qira'atika, a lokacin fara karatun ka ɗin nan. Wa tabattal, sannan ka yanku, in qa'a, ka yanku ilaihi zuwa ga Allah, fil ibadati, a cikin ibada, tabtilan yankuwa. Ya zama duk sanda za ka yi ibada za ka yi ta ne tsintsa don Allah. Duk sanda za ka yi ibada za ka yi ta ne tsintsa don Allah, ba don wani abu ba. Za ka yi ibada nan tsintsa don Allah, ba don wani abu ba. Shi yasa sufayen da suka kai koli sai ya zan cewa ibada da suke ma Allah subhanahu wataala, suna yi ma Allah ibada ne ba ma don ya sa su aljanna ba. Suna yi ma Allah ibada ne ba ma don tsoron in ba su bauta mishi ya sa su wuta ba. A'a, suna bautar Allah ne don Allah. Suna bauta ma Allah ne don Allah. Shi yasa Sayyida Rabi'a, Rabi'atul Adawiyya, ɗaya daga cikin manyan manyan waliyan nan wanda ta Ibnu Taymiyya yana mata jinjina ban girma a cikin Majmu'u Fatawa nashi. Ita Rabi'atul Adawiyya ita ce take munajati da Allah, sai take karatun wasu baitota tana cewa kulluhum ya'buduna min khawfi narin wa yarawna an-najata haddan jazila.
Tace kulluhum ya'muduna min khawfi narin wa yarawna an-najata haddan jazila aw bi an yaskunu al-jinana fayahdhu bi qusurin wa yashrabu Salsabila. Tace laysa li fil jinani wan nari haddun ana la abtagi bi hubbi badila. Tana munajati da Allah ne a cikin dare. Tace ya Allah, mafi yawan bayinka suna bauta maka ne don tsoron wuta, suna bauta maka ne don tsoron ka ce a yi sallah in musu ba za ka sa su wuta, to sai su bauta ma da wannan. Aw bi an waya raunan najata hazzan jazila, kuma suna ganin cewa tsira daga wuta wani rabo ne gwaggwaba, rabo ne mai girma. Tace aw bi an yaskunul jinana, ko kuma suna bauta maka ne da fatar ka sanya su aljanna, su shiga cikin aljannatai ɗin nan. Bi an sukun fa yahdu bi qusurin, su rabbauta bi qusurin da benayen nan da ake ambato na aljanna, wa yashrabu Salsabila, su sha wannan idaniyar ruwan nan ta aljanna da ake ce mai ainan fiha tusamma Salsabila. Sun to suna kwaɗayin wannan salsabil ɗin, shi yasa suke maka bauta. Sai ta ce amma ni ya Allah, kamar da ka sani, laisa li fil jinani wan nari haddun, ni da wutar da aljanna ban da rabo cikin ko guda, ma'ana ba dan su nake yi ba. Ana la abtagi bi hubbi badila, ni ba ni neman musaya ga son da nake maka Allah, ina bauta maka ne don ka isa a bauta maka, don ƙaunata da kai ya Allah. Amma wannan ba yana nufin kuma cewa wai in an sata aljanna ba za ta shiga ba, a'a, in an sata aljanna wannan ganin damar Allah ne, watan so Allah ne ya so haka, amma ita ta bauta ma Allah ne don Allah. Da haka abin da kuma Allah zai mata wannan ya rage abin da Allah ya ga ya dace ya mata, amma ita don Allah take bautar. Amma wannan matsayi ne, dan kayi bautar Allah dan shiga aljanna wannan yayi daidai, matsayinka ne, ba illa bace ba. Dan mutum ya bauta ma Allah dan tsoron kar azabtar da shi yayi daidai, wallahi ba laifi ba ne ba, matsayi ne wannan, kuma ba illa bace ba. Ba wai sufaye sun ce a'a kakka bauta ma Allah don aljanna ba, ko kakka ki saba ma Allah don tsoron wuta ba, a'a, matsayinka ne wannan, bauta ma Allah da kwaɗayin aljanna din. Amma ka fahimci cewa ita aljanna wata abu ce daban ba Allah ba. Ko aljanna Allah ce? A to amma wanda ya bauta ma Allah don Allah ya fi ka, don kai ka bauta ma Allah don wani abu wai shi ne aljanna, ko a gane ba? Su ko sun bauta ma Allah don Allah, ina su yanne ne, kai kuma kana cikin kanne ko ɗaya, duk ana tare ba komi. Ina fatan an fahimta. To wannan shine ma'ana. Shi yasa Allah subhanahu wataala shi kanshi ya faɗi cewa baya jero aljanna da ni'imarta, sai Allah ya ce wa ridwanun minallahi akbar, yarda Allah ta fi duk aljanna da abin da a cikin ta girma. To ashe kaga akwai abin da ya fi aljanna girma a wajen Allah kenan. Wani wuri Allah yana cewa lilladina ahsanul husna, alladina ahsanu, waɗannan da suka kyautata aiki, alhusna kyakkyawa, lilladina ahsanul husna ta tabbata ga waɗannan da suka kyautata aiki. Allah ya ce ne musu alƙawalin kyakkyawa. Me ta ce wannan kyakkyawa ɗin? Aljanna. Sai Allah ya ce wa ziyada, da ƙari sama da kyakkyawa. Ashe akwai abin da as sama da me? Aljanna kenan. To menene sama da aljanna a nan wurin? Aka ce ru'yatullahi azza wa jalla, ganin Allah da za su yi. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. To wannan ganin Allah din, jin daɗin ganin Allah ya fi jin daɗin zama cikin aljanna. Ya asali ma ai ganin manzo Allah ma ya fi aljanna daɗi. Yasa walau Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa walau laltidadun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari. Ba dan fatar a shiga aljanna mutum ya ga gashi ga manzon Allah ba, wallahi duk wanda yake da ƙwaƙwalwa buɗe lahiyayya mai lura da bai fata aljanna ba. Da a wani wuri aljanna manzon Allah yake ba aljanna ba, don Allah ina muke so? Can ne ko ina ne? Da a ce manzon Allah a wani wuri yake ba aljanna ba, na rantse da girman Allah can muke so ba aljanna ba. Amma abin da yasa muke fatan aljanna, muna fatan Allah ya haɗa mu da manzon Allah ɗin a cikin ta. Amma da a ce wani wuri manzon Allah yake ba aljanna ba, to ko ina ne can ɗin muke so. To balantana in dai manzon Allah ai rabon ma aljanna yake yi, ba magana shi karan kanshi ba, aljanna ma yake rabo ga wasu. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To shine ma'ana Allah madaukin sarki ya ce wa tabattal, ka yanku ilaihi zuwa ga Allah fil ibadati, a cikin ibada, tabtilan yankewa. Na'am.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا
Madaukin sarki ya ce wa tabattal ilaihi, ka yanku ilaihi, damirin nan na hidin nan ya'udu ila Allah, ai wa tabattal ila Allah tabtila, ka yanku zuwa ga Allah dukkan yankuwa. To sai Allah subhanahu wataala ya sake cewa huwa rabbul mashriqi, ubangijin da muka ce ka yanku ɗin na zuwa gare shi, shi fa ne rabbul mashriqi, shi ne ubangijin mahudar rana, wal maghribi, kuma shi ne ubangijin mafaɗar rana. La ilaha illahu, ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi. La ilaha illahu. Shi yasa wasu daga malamai suke cewa huwa suna Allah ne, huwa suna Allah ne. Ina fatan an fahimta. Don haka wasu sufaye suna zikiri da huwa, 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 kuma zikirin ne saboda la ilaha illa huwa. An fahimci ma'ana, ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai huwa. Ashe kaga huwa kenan suna Allah ne, wasu sun tafi akan wannan, huwa suna Allah ne. Sannan wani Allah ya ce huwa Allahu, huwa Allahu, mai suna huwa Allahu, shi Allah suna huwa. An fahimci ma'ana, saboda Allahu la ilaha illa hu. To saboda haka dai sunayen Allah ne. Al-Imam al-Baihaqi yayi littafi wanda ya sai suna al-Asma'ul Asma'ul Husna. To nan ya kakkawo maganganun malamai ƙwarai akan abin da ya shafi huwa din. Al-Imam Ibn Ata'illah as-Sakandari yayi wani littafi ma da ya saya ma suna Al-Qasdul Mujarrad fil Ism al-Mufrad, Al-Qasdul Mujarrad fil Ism al-Mufrad. To a nan ya kawo maganganun malamai akan cewa huwa shi ma daga sunayen Allah ne. Ba zan so in ja numfashi ba saboda ba mahallin da sai an ja numfashin ba ne sosai irin wannan din. Saboda haka la ilaha illahu, ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Fattakhidhu, ka rigi Allah wakilan a matsayin abin wakiltawa, ka wakkala wato mawkulan lahu umuraka, ka jingina ma Allah dukkanin al'amuranka ya Rasulullah, da ma dukkan mai sauraro, duk musulmin ƙwarai ya jingina al'amuran shi gabaki ɗaya zuwa ga Allah. An ce ajiyar da aka ba Allah ba ta gara ba ta gunda. Wasbir, ka yi haƙuri ya Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, ala ma yaquluna, a bisa waɗannan miyagun maganganun da suke faɗa maka, ka yi haƙuri. Sun ce ma manzo Allah ya ayyuhal ladina zila alaihi dhikru innaka lamajnun. Sun ce manzo Allah yana taɓe junnu. Ai ga mugunyar magana ce wannan. Sun ce manzo Allah sahirun, mugunyar magana ce wannan. Sun ce manzo Allah sha'irun, mugunyar magana ce wannan. Gaba ɗaya bace, a wata aya ce ɗaya daga cikin suratul Hudin, ana saukar ma manzo Allah da ita kan shi yana bicewa da warwara. Da ba warwara, amma ana saukar manzo Allah da wannan aya din sai da warwara ta fito manzo Allah akai saboda nauyinta. Wace aya ce? Ita ce ayat fastaqim kama umirta. Wannan aya ta cikin suratul Hudin. To wannan fastaqim kama umirta, ka tsayu daidai da yadda an ka umurce ka. To ai kaga tsayawa daidai da yadda aka umurci mutum, amma akwai nauyi. Wasu malamai suka ce a'a, ba ma daidai na wurin ba ne ba, a'a gaban ayar wa man taba ma'aka, ba kai ba, wanda ma ya tuba tare da kai ya tsayu yadda aka umurce shi. To idan manzon Allah ya iya tsayuwa daidai da yadda aka umurce shi, to waɗanda ba shi ba amma za mu iya ba, musamman tun ma ba mu ne yanzu ba. To wannan ne ta taya da manzon Allah da hankali sallallahu alaihi wasallama har yayi horora saboda tausan al'umma tai, ya za a kwashe da su wurin istiqama, wurin tsayawa daidai da aka umurce su, sai da ya horora. Sai akhwatuha da ya ce shayyabatni Hudun wa akhwatuha. Wasu ka ce akhwatu Hudin su ne surorin nan masu idza idza ɗin nan, tun daga idza shamsu ko kuma idza waqa, idza waqa'atil waqi'a, guda bakwai ne surori masu idza: idza waqa'atil waqi'a, idza shamsu kuwirat, idza sama'u fatarat, idza sama'u shaqqat, idza zulzila, idza ja'aka almunafiqun, idza zulzila, idza ja'a nasrullah. Waɗannan guda bakwai su ne masu duk magana akan alƙiyama. To su ne akhwatu Hudin din. Akhwatu Hudin din su ne suka sanya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama furfura ta fito mashi. Allahu akbar. Saboda nauyin Alqur'ani kenan. Allah madaukin sa shine al-Imamu Mujahid, shi mun ji Imamu Qatada ya ce thaqilun wallahi fara'iduhu wa hududuhu. Waɗannan farillola da dokokin cikin Alqur'ani, ya ce wallahi masu nauyi ne, kamar yadda shi al-Imamu Qatada ya ce. Shi kuma al-Imamu Mujahid shi kuma ya ce halaluhu wa haramuhu.
Halal ɗin Alƙur'ani da haram ɗin shi su ne masu nauyi ɗin. Domin kam da yawa akwai wani abun mutum na son shi kamar rai da ajali, amma kuma an haramta. Da Allah abun ba zai mishi nauyi ba. Wani kuma mutum yana son shi kamar ƙin rai da ajali shi ma, amma kuma an ce a yi. To ai kaga dole sai an samu nauyi ko? Don haka shi ma Mujahid ya ce a haram halaluhu wa haramuhu shine abin da ya nauyaya Alƙur'ani kenan. Ka gani kusan duk magana ɗaya ce. Shi ma Muqtada ya ce fara'iduhu wa hududuhu, ya ce wallahi fara'a thaqilun, wallahi fara'iduhu wa hududuhu. Mujahid ya ce halaluhu wa haramuhu. Muhammad ibn Ka'ab ya ce thaqilun alal munafiqina. A nauyin ba akan munafiqai musulmai yake, mu'minan ƙwarai ba, nauyin Alqur'ani akan munafiqai yake, in ji shi Muhammad ibn Ka'ab ya ce thaqilun alal munafiqina li'annahu yahtiku asrarahum, domin Alqur'ani yana zuwa ya tona asirin munafikai. To shi yasa Alqur'ani yake da nauyi akan munafikai din. Sannan wa yubdilu adyanahum, kuma ya sauka ya bata addinansu. Wakila wasu malaman tafsiri suka ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila bi ma'ana qawlan karima. Don yanzu in kace ina jin nauyin wani, me kake nufi? Ina ganin girman shi ko? Da ka qawlan thaqilan ma'ana qawlan kariman, saboda innahu laqur'anun karimun. So suka ce qawlan thaqilan ma'ana mai girma, za mu saukan maka da zance wanda yake mai girma. Shine suka ce qawlan thaqilan bi ma'ana qawlan karima, shine ma'ana qawlan. Farko na dare, ai alqiyamu ba'da naumi, tashin da kake yi bayan bacci, hiya ashaddu waqan, shine mafi tsananin dacewa, yafi dacewa. Wannan yana ga bata ɓoyu ba ga dukkan mai hankali da tunani. Da a ce mutum ya yi tazarce tun farkon dare, bai raga, bai dan kwanta ya matse bacci ba, ina ga abin zai fi mashi nauyi. Amma in ka kwanta fa, ka dan rage bacci, kaga zaka tashi da ƙarfi, kuma abin da zaka yi, zaka yi shi a wartsake. Amma in ka ki kwantawa, zaka cimma zuwa ƙarfe 2, 3 ɗin nan kuna kokowa da bacci. To kuma wannan lokacin ne ya fi tsada, lokacin da ya fi tsada, lokacin baccin zai yi ma kwaf. Amma in ka zubar da baccin a farkon dare fa, kaga za ka samu damar yin abin da kake so ka yi wartsake. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce a yi bacci farkon dare a tashi, hiya ashaddu waqa'an, shine mafi tsananin dacewa, ai ashaddu muwafaqatan, muwafaqatas sam'i lil qalbi, shi yafi tsananin dacewa domin zuciya ta karɓi saƙon Allah na Alqur'ani, ala tafahumil Qur'ani, a bisa fahimtar Alqur'ani. Wa aqwamu, sannan tashi bayan bacci, aqwamu qilan, shine mafi dacewa a zancen dukkan malamai, ko kuma a zance mafi dacewa daga Allah subhanahu wataala, shine a kwanta sannan a tashi. Yafi a ce a rayar da daren gabaki ɗaya a wahala. Wallahu a'lam. Na'am. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Sannan inna sabhan tawilan, amma kaiwa da komowa shine sabhan ninkaya, ka tai ka dawo, kai hidimominka na rayuwa, tawilan mai tsawo, shi kaiwa da komowa din. To ka sa inna laka, ka samu wannan dama, fin nahari, da rana. Da rana an baka damar kai abubuwanka na rayuwa, shine waja'alnan nahara ma'asha, mun sanya rana ya zama lokacin neman abincin rayuwa, amma da daddare ya zama lokacin hutawa da ganawa da Ubangiji. Ma'anar shi su ba suke cewa da daddare, da rana ka nema ma, ka nemi qutul ashbahi. Yawa, da rana ka nemi qutul ashbahi, abincin jiki. Yawa, ka nemi shinkafa da rana, ka nemi tuwo, gero, ka nemi dawa, ka nemi masara. Ka je shago kenan ko? Ka je sakai, ka je kwadago, ka nemi abincin jiki, qutul ashbahi kenan. Da daddare kuma ka nemi qutul arwahi, ka neman maranka abinci. Shine da tashi da karatun Alqur'ani, istighfari, salati annabi, la ilaha illallah, sallolin dare. To ranka ne kake ginawa. Karka cuci kowa ne, karka cuci jikin, don in jikin ya kasa, ran na iya kasa. Domin da ƙarfin jikin ne ake nema ma rai nashi abinci. Amma in mutum ya yi ni bai ci abinci ba, ya kwanta, ya za a yi tashi cikin dare ya nema ma rai nashi abinci? Ai kaga ba zai iya ba. To karka cuci kowa ne. Da rana ka je ka nema ma jiki abinci na halal, amma ka nema ma jikinka abinci da rana na halal wanda zai yi ƙarfi.
Dama su baya suna cewa hikimar cin abinci iyaman lil abadiya, watan tsayuwa ga tsara. In mutum na jin yunwa ko zama bai iya, sai ga jingina. In azumi ya kai inda ya kai, ko zana mutum ya zanna ko rashin lahiya, mutum bai ci abinci ba, da ya zanna sai ga jingina. In ta wuce nan ma kunkurin bai iya ɗauka ta, sai me? Sai ya lebe kwance. To ai abinci ne ke sa tsarar ta tsaya ta yi ƙwari. To in baka ci abinci da rana ba, tsarar ta yi ƙwari, ya za ka iya zannawa da daddare ka yi hizib 10, ka yi tilawa, ka gina rayuwarka? Ai kaga sai ka fara gina jiki sannan rayuwar taka za ta ginu. To kar ka cuci kowane, ka nemi qutul ashbahi da rana, da daddare kuma ka nemi me? Qutul arwahi, ka neman ma qutul ruhi kenan. Yawwa, ka neman ma jikin a rayuwarka abinci da daddare. To shine ma'ana. Allah ya ce inna laka fin nahari sabhan tawila, kaiwa da komowa, ai tasarrufan, kaiwa da komowa, fi ashghalika, a cikin shugulgulanka, inna laka, ka samu wannan dama, fin nahari, da rana. An fahimci ma'ana. Sai ka je ka yi wannan wajen nahara ma'asha kenan. La tafrak fihi, kakka kakkaɓe komi na rana, ka ce ka aje komi litilawatul Qur'an, dan karatun Qur'ani da rana. A'a, ba ce haka. Da rana aje Qur'ani, ka je ka nemo abinci. Amma da daddare ka samu abincin ka ci ka ƙoshi, to buɗe Alƙur'ani ka gina rayuwarka da shi. Ina fatan an fahimta. Shine ce la tafrik fihi, kakka kakkaɓe rayuwarka gaba ɗaya da rana ka ce baka komi litilawatil Qur'ani, don karatun Alƙur'ani. Wa dhkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka. Ai qul bismillahir rahmanir rahim. Sanda zaka fara waɗannan ababe, ko na cin abincin na qutul ashbahi din, ko na tashi da daddaren na qutul arwahi din, to duk dai ka fara da ambaton sunan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani al'amari wanda ake son yayi albarka ko ake fara shi, idan aka fara shi da ba a fara shi da bismillah ba, fa huwa abtaru, bai da albarka. Da haka duk abin da za ka yi, ka fara shi da bismillahir rahmanir rahim. Shi yasa ita bismillahir rahmanir rahim kusan fasarar ta ba ta da iyaka. Illa malamai ne iyayenmu da sauran malamanmu suke hikima, sai ka ce bismillah mun fara da sunan Allah, ko bismillah na fara da sunan Allah. To ka fara mi? Ka gani, in abinci ne za ka ci, ka ce bismillah na fara da sunan Allah, ka fara mi? Na fara cin wannan abinci da sunan Allah. In ruwa ne za ka sa, ka ce bismillah, shi ma kana nuna ka fara ci da sunan Allah, sha shi kuma wannan. In zan miƙewa za ka ɗaya, ka ce bismillah, shi ma kana nuna ka fara ci abinci da sunan Allah. Me kake ne? Za ka miƙe da sunan Allah. In za ka zauna ka ce bismillah, shi kuma me yake nufi? An fahimci mana. In karatu ne na Alkur'ani za ka fara, in ka ce bismillah, shi ma ka fara ci da sunan Allah ne. Kaga ashe ita basmala ba ta da wata fassara guda kenan, domin tana awan ahwalu ne. Duk halin da za ka in ka ce bismillah, hasali ma daidai da watan sunna ta aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in mutum zai fara ya kaddamar da sunan Allah, ya ce bismillah, shi ma nan ya fara ci abinci da sunan Allah ko karatu ne? Ka gani? To don haka ita basmala tana bin yanayi ne. In wurin cin abinci ne kace bismillah, to fassara ta zan fara cin abinci da me? Sunan Allah. In karatu ne za ka yi kace bismillah, kana nufin za ka fara me? Duk mu'amala da za ka yi. Amma 'yan uwa, a fahimci wani abu ta halal nan, fuqaha'u sun tsananta sosai ga ambaton sunan Allah yayin aikata haram, domin ambaton sunan Allah yayin aikata haram ya fi aikata haram ɗin muni. Domin ambaton sunan Allah yayin aikata haram, wasu malamai sun tafi akan ridda ne. Shi ko aikata haram kaba'ira ce, kabira ne, zunubi ne, ma'asiya ce. Amma ambaton sunan Allah yayin aikata haram ridda ne. Allah ya tsare. Misali, mutum zai sha giya, sai ya ɗauko kwalbar giya zai sha, sai ya ce bismillahi, misali nake yi. To in yayi haka ya sha ya ridda. Ba shan giya ba ne ya riddatar da shi. Menene ya riddatar da shi? Ambaton sunan Allah. Menene yasa ya ridda da wannan? Da izgili. Yana nuna Allah giya ga da an ka ce ka in sha, to ga ta, wani ya billah, kamar ya kira sunan Allah, kamar ya yi takakka, ya ma Allah mubaraza, hito na hito ke. To wannan izgilin, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Haka idan mutum zai yi zina, wal iyadu billahi, to nan bai da iko cewa bismillah. In yayi haka yayi ridda, sai dai afka wa zunubin da shi kawai kai tsaye, amma kai ambaci sunan Allah a wuri.
Saboda wasu malamai sun tsananta, saboda suna ganin izgili ne ma Allah, izgili ne ma ayoyin Allah, mutum ya ce zai fara da sunan Allah kuma abin da zai fara ɗin nan sabon Allah ne, kuma ya ambaci sunan Allah a lokacin aikata sabon Allah, to ya yi izgili ma ita basmala ɗin, ya zama wa ayatihi kenan, ya yi ma Allah kanshi izgili, ya zama abillahi kenan. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Da haka duk aikin sabo in mutum zai kada ya ce ya basmala a yayin nan. Basmala da aka ce mutum ya yi duk zai fara wani aiki, to ya zan aikin nan na menene? Na halal ne zai yi. To shine ma'ana. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ka ambaci sunan ubangijin ka, ce bismillahir rahmanir rahim fibtida'i qira'atika, a lokacin fara karatun ka ɗin nan. Wa tabattal, sannan ka yanku, in qa'a, ka yanku ilaihi zuwa ga Allah, fil ibadati, a cikin ibada, tabtilan yankuwa, ya zama duk sanda zaka yi ibada zaka yi ta ne tsintsa don Allah. Duk sanda zaka yi ibada zaka yi ta ne tsintsa don Allah, ba don wani abu ba. Zaka yi ibada nan tsintsa don Allah, ba don wani abu ba. Shi yasa sufayen da suka kai koli sai ya zan cewa ibada da suke ma Allah subhanahu wataala, suna yi ma Allah ibada ne ba ma don ya sa su aljanna ba, suna yi ma Allah ibada ne ba ma don tsoron in ba su bauta mishi ya sa su wuta ba. A'a, suna bautar Allah ne don Allah, suna bauta ma Allah ne don Allah. Shi yasa sai da Rabi'a, Rabi'atul Adawiyya, ɗaya daga cikin manyan manyan waliyan nan wanda ta Ibnu Taymiyya yana mata jinjina ban girma a cikin Majmu'u Fatawa nashi. Ita Rabi'atul Adawiyya ita ce take munajati da Allah, sai take karatun wasu baitota tana cewa kulluhum ya'buduna min khawfi narin wa yarawna an-najata haddan jazila. Tace kulluhum ya'buduna min khawfi narin wa yarawna an-najata haddan jazila aw bi an yaskunu al-jinana fayahdhu bi qusurin wa yashrabu Salsabila. Tace laysa li fil jinani wan nari haddun ana la abtagi bi hubbi badila. Tana munajati da Allah ne a cikin dare, tace ya Allah, mafi yawan bayinka suna bauta maka ne don tsoron wuta, suna bauta maka ne don tsoron ka ce a yi sallah in musu ba za ka sa su wuta, to sai su bauta ma da wannan. Aw bi an waya raunan najata hazzan jazila, kuma suna ganin cewa tsira daga wuta wani rabo ne gwaggwaɓa, rabo ne mai girma. Tace aw bi an yaskunul jinana, ko kuma suna bauta maka ne da fatar ka sanya su aljanna, su shiga cikin aljannatai ɗin nan. Bi an sukun fa yahdu bi qusurin, su rabbauta bi qusurin da benayen nan da ake ambato na aljanna, wa yashrabu Salsabila, su sha wannan idaniyar ruwan nan ta aljanna da ake ce mai ainan fiha tusamma Salsabila. Sun to suna kwaɗayin wannan salsabil ɗin, shi yasa suke maka bauta. Sai ta ce amma ni ya Allah, kamar da ka sani, laisa li fil jinani wan nari haddun, ni da wutar da aljanna ba da rabo cikin ko guda, ma'ana ba dan su nake yi ba. Ana la abtagi bi hubbi badila, ni ba ni neman musaya ga son da nake maka Allah, ina bauta maka ne don ka isa a bauta maka, don ƙaunata da kai ya Allah. Amma wannan ba yana nufin kuma cewa wai in an sa ta aljanna ba za ta shiga ba. A'a, in an sa ta aljanna wannan ganin damar Allah ne, watan so Allah ne ya so haka, amma ita ta bauta ma Allah ne don Allah. Da haka abin da kuma Allah zai mata wannan ya rage abin da Allah ya ga ya dace ya mata, amma ita don Allah take bautar. Amma wannan matsayi ne, dan kayi bautar Allah dan shiga aljanna wannan yayi daidai, matsayinka ne, ba illa bace ba. Dan mutum ya bauta ma Allah dan tsoron kar azabtar da shi yayi daidai, wallahi ba laifi ba ne ba, matsayi ne wannan, kuma ba illa bace ba. Ba wai sufaye sun ce a'a kakka bauta ma Allah don aljanna ba, ko kakka ki saba ma Allah don tsoron wuta ba, a'a matsayinka ne wannan, bauta ma Allah da kwaɗayin aljanna din. Amma ka fahimci cewa ita aljanna wata abu ce daban ba Allah ba. Ko aljanna Allah ce? A to amma wanda ya bauta ma Allah don Allah ya fi ka, don kai ka bauta ma Allah don wani abu wai shi ne aljanna, ko a gane ba? Su ko sun bauta ma Allah don Allah. Ina su yanne ne, kai kuma kana cikin kanne ko ɗaya, duk ana tare ba komi. Ina fatan an fahimta. To wannan shine ma'ana. Shi yasa Allah subhanahu wataala shi kanshi ya faɗi cewa baya jero aljanna da ni'imarta, sai Allah ya ce wa ridwanun minallahi akbar, yarda Allah ta fi duk aljanna da abin da a cikin ta girma. To ashe kaga akwai abin da ya fi aljanna girma a wajen Allah kenan. Wani wuri Allah yana cewa lilladina ahsanul husna, alladina ahsanu, waɗannan da suka kyautata aiki, alhusna kyakkyawa, lilladina ahsanul husna ta tabbata ga waɗannan da suka kyautata aiki.
Allah ya ce ne musu alƙawalin kyakkyawa. Me ta ce wannan kyakkyawa ɗin? Aljanna. Sai Allah ya ce wa ziyada, da ƙari sama da kyakkyawa. Ashe akwai abin da as sama da me? Aljanna kenan. To menene sama da aljanna a nan wurin? Aka ce ru'yatullahi azza wa jalla, ganin Allah da za su yi. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. To wannan ganin Allah din, jin daɗin ganin Allah ya fi jin daɗin zama cikin aljanna. Ya asali ma ai ganin manzo Allah ma ya fi aljanna daɗi. Yasa walau Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa walau laltidadun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari. Ba dan fatar a shiga aljanna mutum ya ga gashi ga manzon Allah ba, wallahi duk wanda yake da ƙwaƙwalwa buɗe lahiyayya mai lura da bai fata aljanna ba. Da a wani wuri aljanna manzon Allah yake ba aljanna ba, don Allah ina muke so? Can ne ko ina ne? Da a ce manzon Allah a wani wuri yake ba aljanna ba, na rantse da girman Allah can muke so ba aljanna ba. Amma abin da yasa muke fatan aljanna, muna fatan Allah ya haɗa mu da manzon Allah ɗin a cikin ta. Amma da a ce wani wuri manzon Allah yake ba aljanna ba, to ko ina ne can ɗin muke so. To balantana in dai manzon Allah ai rabon ma aljanna yake yi, ba magana shi karan kanshi ba, aljanna ma yake rabo ga wasu. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To shine ma'ana Allah madaukin sarki ya ce wa tabattal, ka yanku ilaihi zuwa ga Allah fil ibadati, a cikin ibada, tabtilan yankewa. Na'am.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Da Allah madaukin sarki ya ce wa tabattal ilaihi, ka yanku ilaihi, damirin nan na hi ɗin nan ya'udu ila Allah, ai wa tabattal ila Allah tabtila, ka yanku zuwa ga Allah dukkan yankuwa. To sai Allah subhanahu wataala ya sake cewa huwa rabbul mashriqi, ubangijin da muka ce ka yanku ɗin nan zuwa gare shi, shi fa ne rabbul mashriqi, shi ne ubangijin mahudar rana, wal maghribi, kuma shi ne ubangijin mafaɗar rana. La ilaha illahu, ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi. La ilaha illahu. Shi yasa wasu daga malamai suke cewa huwa suna Allah ne, huwa suna Allah ne. Ina fatan an fahimta. Don haka wasu sufaye suna zikiri da huwa, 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 kuma zikirin ne saboda la ilaha illa huwa. An fahimci ma'ana, ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai huwa. Ashe kaga huwa kenan suna Allah ne, wasu sun tafi akan wannan, huwa suna Allah ne. Sannan wani Allah ya ce huwa Allahu, huwa Allahu, mai suna huwa Allahu, shi adda suna huwa. An fahimci ma'ana, saboda Allahu la ilaha illa hu. To saboda haka dai sunayen Allah ne. Al-Imamu al-Baihaqi yayi littafi wanda ya sai ma suna al-Asma'ul Lahi al-Husna. To nan ya kakkawo maganganun malamai ƙwarai akan abin da ya shafi huwa din. Al-Imamu Ibn Ata'illah as-Sakandari yayi wani littafi ma da ya saya ma suna Al-Qasdul Mujarrad fil Ism al-Mufrad, Al-Qasdul Mujarrad fil Ism al-Mufrad. To a nan ya kawo maganganun malamai akan cewa huwa shi ma daga sunayen Allah ne. Ba zan so in ja numfashi ba saboda ba mahallin da sai an ja numfashin ba ne sosai irin wannan din. Saboda haka la ilaha illahu, ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Fattakhidhu, ka riki Allah wakilan a matsayin abin wakiltawa, ka wakkala wato maukulan lahu umuraka, ka jingina ma Allah dukkanin al'amuranka ya Rasulallah, da ma dukkan mai sauraro, duk musulmin ƙwarai ya jingina al'amuran shi gabaki ɗaya zuwa ga Allah. An ce ajiyar da aka ba Allah ba ta gara ba ta gunda.
Wasbir, ka yi haƙuri ya Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, ala ma yaquluna, a bisa waɗannan miyagun maganganun da suke faɗa maka, ka yi haƙuri. Sun ce ma manzo Allah, ya ayyuhal ladina zila alaihi dhikru innaka lamajnun. Sun ce manzo Allah yana taɓe jinnu. Ai ga mugunyar magana ce wannan. Sun ce manzo Allah sahirun, mugunyar magana ce wannan. Sun ce manzo Allah sha'irun, mugunyar magana ce wannan. Allah yake lallashin manzo Allah, yana cewa ya Rasulullahi, ka yi haƙuri alama ya kuluna. Hasali ma sun jingina ma Allah abin da bai dace ba. Sun ce amma Allah yana da ɗa, sun ce ma Allah yana da mata, wal iyadu billah. Manzo Allah nan shi na ɓaci ga waɗannan miyagun maganganu. Sai Allah ya ce wasbir, ka yi haƙuri ya Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, ala ma yaqulun, a bisa abin da suke ta faɗi na zancen banza. Kuffaru makkata, su ne kafuran Makka, min adahum, na miyagun kalmomin da suke maka na cutarwa. Wahjurhum, ka ƙaurace musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, hajaran, ƙauracewa, jamilan, kyakkyawa. In ma suna waɗannan miyagun maganganun, ka ba su wuri. Kamar da Allah yake cewa wani wuri, idza sami'tumu ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi innakum idhan mithluhum, innakum idhan mithluhum, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce wahjurhum, ka kaurace musu, hajaran, kauracewa, jamilan, kyakkyawa, la jaza'a fihi, kauracewa da babu raki a ciki. Wa hadha qabla al-amri bi qitalihim, amma cewa in suna waɗannan miyagun maganganu manzo Allah ya kaurace musu, kamin umurtan manzo Allah da yaƙarsu ne. Amma daga baya manzo Allah ya umurci annabi, Allah ya umurci annabi da shi da sahabbai da masu imani cewa me su yaƙi, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. To shine ma'ana da aka cewa ka ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau ba tare da raki ba. Imamu Sudi ya ce wa hadha, wannan umurni qabla al-amri bi qitalihim, kamin Allah ya umurci manzon Allah da ya yaƙe su ne. Wa zarni, Allah madaukin sarki ya ce ka banni ya Rasulullah, utrukni, ƙyale ni, wal mukaddibina, da waɗannan masu ƙaryatawa, ana kafi kahum, ana kafi kahum, ni zan isa maka gare su, banni da su ya Rasulullah. Allahu akbar. Wa hum sanadidu Quraish, su ne kimakiman kafuran nan na Qurayshawa, irin su Abu Jahl, irin su Walid ibn Mughira, irin su Utbatu dan Abu Mu'aydin, irin su Asim ibn Wa'il, su ne waɗannan sanadidu Quraish ɗin nan, watan kimakiman watan duwatsun nan na Qurayshawa na kafurai. Ulin ni'am, ulin na'amati, ma'abuta son jin daɗi, wanda su ba abin da ya dame su sai su ji daɗi, su ci nama, su sha giya, shi ɗaya ya dame su. Wa mahilhum, Allah madaukin sarki ya ce ka ɗan jinkirta musu ya Rasulullah, qalilan, ɗan kaɗan, min zamani, na zamani. Fa qutilu, amma a ƙarshen al'amari ba daɗewa an kashe su, ba da yasirin minhu, bayan wanga lokacin kaɗan Allah ya sa aka kashe su. A ina? Bi Badrin, a yaƙin Badar. Sai da aka kashe sanadi da Quraish, manya manyan Qurayshawa ɗin nan, manyan kafirai guda ɗaya ɗaya har guda 70 aka kashe a ranar Badar. Sai da aka kashe guda 70, aka kama manya-manyan kafirai guda 70 aka ɗaure, suka zama hursunonin yaƙi. To ashe ko kaga an samu nasara. To shi yasa Allah ya ce ka jinkirta musu kalilan, za a yi maganin su ba daɗewa. Inna ladaina ankala, Allah madaukin sarki ya ce haƙi inna ankalan, lalle da akwai wasu irin marurruka, ladaina, a wajenmu a gobe alƙiyama kenan. Uyudan su ne marurruka, jam'u qaidin, qaid kamar a ce mari ko da baibayi. Muna da wasu da marurruka thiqalan, nauyaya, jam'u nikilin, nikilin wato ankal jam'i ne na nikilu, ba naklu ba, nikilu shine ya ce bi kasirin nuni, nuni na mata kisra, a ce me, a ce nikilu. To Allah ya ce muna da waɗannan maruruka masu nauyi, wa jahiman, sannan muna da wutar da muka tanada ma waɗannan kafurai ɗin nan, naran muharriqatan, wuta mai tsananin ƙuna, wa azaban ko wa ta'aman, sannan muna da wani abinci da muka tanadan makafurai, za gussatin, ma'abucin makura. Wannan abincin shaƙa yake. In aka ce abinci na shaƙa, ba wai yana makurewa da hannu ba. Ya yake nuyi? In aka ci sai ya shaƙure, ya makure waya, ya ƙi wucewa, bai hito ba, bai kuma sauka ƙasa, bai wuce ba. To haka abincin yan wuta yake, sai kawai ya laƙe, ya shaƙure musu waya ta ciki, kuma ba a yi ga makogwaro, kuma ba su iya sa yatsa su ciro shi, kuma in sun sha ruwa bai wucewa. Shi ne wa ta'aman za gussatin, da wani irin mummunan abinci, za gussatin, ma'abucin makura, Yugassu bihi, ana yana makalewa a wuya, yana shaƙe wuya, yana shaƙurewa fil halqi, a cikin makoshi. Wa huwa zaqumu, shine wannan zaqumi ɗin nan, ƴaƴan icen nan na wuta mai tsananin ɗaci ɗin nan, wanda ɗacin shi guba ne. In ɗacin shi, ruwan ɗacin shi suka bi ta makoshi, sai makoshi ya narke, saboda acid ne, sai makogoron sai ya narke. Ga tsananin zafi, ga tsananin ɗaci, shine zaqqum. Awi dari'u, ko addari'u, wasu ce dari'u ruwan gyambo na me? Na 'yan wuta, ruwan gyambon farjojen mazinata a cikin wuta shine dari'u. Da gislin, shi ma sun ce gislin wata itaciya ce a wuta. Aw shaukun min narin, ko a ƙayoyi na wuta, shine abincin 'yan wuta. Duk muna da shi, mun tanade shi. In ya shiga makoshi ya makale, la ya khruju, bai hitowa ta waje, wala yanzu kuma bai wucewa zuwa ga ciki, na yake laƙewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya muna ludufi, Allah ya saya mu cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa azaban, sannan a ƙarƙen ƙarke muna da wata irin azaba aliman mai raɗaɗi, ziyadatan ƙari alama zikira akan abin da aka ambata. Duk wannan bala'o'a an tanade shi ne don suwa? Duk waɗannan bala'o'a an tanade su ne don suwa? To sai malam mai tafsiri ya ce liman kadzaban nabiyya. Duk wannan an tanade shi ne don wanda ya karyata Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da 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 yanzu da zuwa tashin alƙiyama. Duk wanda ya karyata manzon Allah, domin karyata manzon Allah karyata Allah ne. Dan manzon Allah shine ƙofar Allah, wa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Manzon Allah kai ne ƙofar Allah, duk wanda ya ce zai zo ma Allah ba ta wajen gaba bai shiga. Don haka in mutum ya karyata manzon Allah, ya karyata Allah, don manzon Allah ne ya zo da bayanin, manzon Allah ne ya zo da bayanin Allah, shi ya zo da bayanin sifofin Allah subhanahu wata'ala da samuwar Allah da kadaituwar shi. Za ka karyata manzon Allah karyata Allah ne subhanahu wata'ala. To duk waɗannan bala'o'a Allah ya tanade su ne ga wanda ya karyata Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A yaushe ne za a ɗanɗana mishi waɗannan bala'o'a? Sai Allah ya ce yawma tarjuful ardu, ranar da ƙasa za ta girgije, duk ta yamutse. Ranar da ƙasa za ta yi mai wa alqat ma fiha wa takallat, ranar da ƙasa za ta amaye duk abin da a cikinta, duk abin da aka samu ta za ta amaye shi, ta wofinta ya zan babu komai cikinta. Subhanallah. Wal jibalu, ranar da za a dandake a yi bindiga ma me duwatsu. Wa yas'aluka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Subhanallah. To ranar da duwatsun su ma za su yi bindiga, za a mai da su yadda kasan auduga. Wata sirul jibalu saira, a gani. Wa kanatil jibalu, a wannan rana ta alkiyama, jibal jam'u jabalin ne, manya manyan duwatsu su ne jibal. Babban dutse ɗaya shine jabal, irin dutsen Kwatarkwashi ɗin nan, irin na Mareri, irin duwatsun Plateau ɗin nan, to su ne aljibal, manya manyan duwatsu. Allah subhanahu wataala ya ce to waɗannan manya manyan duwatsu, falalan duwatsu, za su koma kasiban, yadda ka san niƙaƙƙen gari, irin yashin filasta. Ba wai yashi na abun gaba na coci ba, ba yashin gini ba, a'a, yashin filasta. Ya yake? Ba laushi gare ba. To haka za a niƙe duwatsu manya ranar alkiyama, za su koma kamar rairayi mahila wanda yake niƙaƙƙe, irin yashin filasta mai laushi. Ka kusan abun da ya niƙe dutse, to shi ɗan adam wa? To bala'in alƙiyama ne ya niƙe dutse ya koma kamar garin dutsen filasta. To shi ɗan adam wa me ya koma a lokacin kenan? Subhanallah. To Allah ya mana luɗufi. Na'am.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا
Allah madaukakin sarki ya ce inna arsalna, haƙiƙa mu mun aiko rasulan, babban manzo, ilaikum zuwa gare ku, ya ahla makkata, ya ku mutanen Makka. Amma wannan a matakin farko kenan. Amma Allah ba mutanen Makka, ba manzon mutanen Makka ba ne kawai. Allah ya saka malaman tafsiri wasu alkhairi da suke cewa ya ku mutanen Makka, amma bai tsaya ga mutanen Makka kawai ba, sai dai suna nufin a zubin farko mutanen Makka, to amma bayan su da mutanen duniya gaba ɗaya. Manzon Allah sallama ba manzon mutanen Makka ba ne kadai. Litunzira ummal qura wa man hawlaha, mun aiko ka dan kai gargaɗi ga uwar alƙaryu, ita ce Makka, wa man haulaha, da dukkan biranen duniyar da ke kewaye da ita, gabacinta in tana da gabaci, da yammacinta da kudancinta da arewacinta. Manzon Allah manzon duk duniya ne, manzon dukkan mutane ne, ba mutanen Makka kawai ba. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Manzon Allah manzon duk duniya ne gaba ɗaya. Allah ya ce inna haƙiƙa mu arsalna, mun aiko rasulan, wani irin babban manzo. Wannan nakiratu ta'azimin ce. Mun aiko da babban manzo ilaikum zuwa gare ku, ya ala makkata, ya ku mutanen Makka da ma sauran mutanen duniya baki ɗaya. Wane ne wannan rasula din, babban manzo ɗin? Huwa Musa alaihi salatu wa huwa Muhammadu, shine shugaba jagaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shahidan alaikum, zai zo ya zama ya ba da shaidu akan ku yawmal qiyamati, ranar.